أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu cikin wannan yammaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda sanarwa ya gabata, cikin wannan dare mai albarka za mu ɗan yi tsokaci ne, ko in ce raddi, da kuma bayyana irin cutarwa da 'yan ɗariƙa suka yi wa mabiyansu da kuma ha'inci da suka yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato a gurguje, akwai wani kilif da na gani na wani ɗan gidan Alƙarmawi. Allah ka tsare mu gadon ɓata. Eh, Allah ka tsare mu gadon ɓata. Allah ka tsare mu gadon ƙarya. Allah ka tsare mu gadon bid'a. Wato zan sa bayanin da yayi a bisa ƙa'idar da nake kai ta in zan yi karatu akan kowaye. Zan sa shi kuma za ku ji abin da ya faɗi, sai mu duba mu gani. Abu na farko, yana daga cikin abin da 'yan ɗariƙu suka yi na ha'intar mabiyansu, na kuma ha'intar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin wannan rayuwa, lokacin da ke cikin tsakiyar sahabbai, lokacin da yake da rai yake isar da wannan saƙo na addinin Allah, babu wani zikiri da aka sani wallahi in ba nasa ba. Haka bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, babu wani zikiri da sahabbansa suka sani in ba wanda manzon Allah ya koya musu ba. Haka bayan sahabbai Allah ya karɓi rayuwarsu sun bar wannan duniyar, su ma tabi'ai babu wani zikiri da suka sani wallahi in ba na manzon Allah ba. Haka su ma tabi'ut tabi'ina, bayan tabi'ai sun bar wannan duniya sun koma zuwa ga Allah, wallahi ba abin da suka sani in ba wannan zikirin na manzon Allah ba. Haka har lokacin da malaman musulunci suka rubuta wa'ancan zantuka da manzon Allah ya gaya sahabbai, wa'ancan zikirai da manzon Allah ya karantar da sahabbai, sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da atba'u tabi'ina, hatta kai malaman nan sun rubuta cikin littafi, wallahi zikirin manzon Allah suka rubuta. Imam al-Bukhari zikirin manzon Allah ya rubuta cikin littafinsa. Imamu Muslim zikirin manzon Allah ya rubuta. Haka Imamu Tirmizi zikirin manzon Allah ya rubuta. Imamun Nasa'i zikirin manzon Allah ya rubuta. Imam Ibn Majah zikirin manzon Allah ya rubuta. Har sai da duniya ta ɓaci, ƙarya ta yawa, sa'annan Shehu Tijjani ya zo ya ce ga wani zikiri da manzon Allah ya bashi, wanda shi nasa ba irin na sahabbai ba ne, shi nasa ba irin na tabi'ai ba ne, shi nasa ba irin na atba'u tabi'ina ba ne, shi nasa ba irin na cikin hadisan Annabi Muhammadu ba ne. Wani ne ya zo ya bashi daban. Kaga wannan akwai cin amanan manzon Allah, akwai cin amana addinin musulunci.
Akwai tuhumar Annabi Muhammadu da ɓoyewa, kuma akwai cutarwa ga waɗanda aka ɗora akan waɗannan zikirai. Yasa in ka samu ɗan ɗariƙa guda 100, da wuya ka samu ɗaya ya iya zikirin manzon Allah wallahi. Kai, ba su ma san manzon Allah yana da wannan ma zikirin ba, ba su sani ba. Mun gwada, akwai 'ya'yan shehunai da suka yi ɓatan hanya suka shigo live ɗin Alkanawi. Muka tambaye su yanda manzon Allah yake zikiri, wallahi ba su sani ba, na ɗariƙa suka sani. Shi yasa yana daga cikin abin da ke janyo biɗa shine jahiltar sunnar Annabi Muhammadu. In ka jahilci sunnan manzon Allah, to shine zaka kai zuwa ga biɗa. Amma babu yanda za yi Allah ya saukar da Alƙur'ani, Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya zikiri safe da yamma, a ce ku ku zo ku yi a aikace, ku faɗi a aikace cewa manzon Allah a aikin ku yanda ya nuna shi bai yi aiki da ayar ba, sahabbansa su ma ba su yi aiki da ayar ba, tabi'ai ma ba su yi aiki da ayar ba, ba a tashi aiki da ayar ba sai da aka haifi Shehu Tijjani. Ya zo ya ce ya ga manzon Allah, sannan kuma ya ce manzon Allah ne ya tsara masa wa'annan zikiran. Ayar da nake faɗi shine faɗin Allah: wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce wasabbihuhu, ku yi wa Allah tasbihi, bukuratan wa asila. Wannan aya ce da ake kawowa kan zikirin safe da yamma. Haka kuma Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Wannan ma ayar ana kawo ta kan dalili na zikirin safe da yamma. Amma duk ba ta yi aiki ba zamanin manzon Allah, amma duk ba ta yi aiki ba zamanin sahabban manzon Allah, amma duk ba ta yi aiki ba zamanin tabi'ai, zamanin atba'u tabi'ina, zamanin su Imamu Bukhari, zamanin su Imamu Muslim, zamanin su Imamu Tirmizi, zamanin su Imamu Nasa'i, har sai da zamanin Shehu Tijjani ya zo, sa'annan wannan aikin aka fara aiki da wannan ayar. Kaga wannan zalunci ne, tuhumar sahabbai ne. To sai kuma gashi wani ɗan gidan Alƙarmawi ya tashi yana wata magana. Zan sa maganarsa, zan sa maganarsa, shehunanka ka janyo, sai mun nuna abin da suka faɗi a ciki. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ka raba mu da ɓata. Kun cutar da al'umma wa'annan mutanen, wallahi kun ha'inci al'umma Annabi Muhammadu, kun ci amanan manzon Allah. Da wuya ka samu ɗan ɗariƙa ya iya zikirin manzon Allah, wallahi da wuya. Cikin mutum 100, wallahi da wuya ka samu mutum ɗaya wanda ya san ma manzon Allah yana da zikirin safe da na yamma. Kawai abin da suka ɗauka Shehu Tijjani ne ya koya, manzon Allah shi bai koya ba. Tsaya ka ji abin da wannan yake cewa, ɗan gidan Alƙarmawi. Kaga wayannan mutanen sun zalunci al'umma fa, sun zalunci al'umma fa, sun batar da al'umma fa. Tsaya ka ji wani abu da yake cewa.
Baka karɓi ɗariƙar Tijjani amma kana istighfari safe da yamma, safe da yamma. Idan ka ce kai baka karɓi ɗariƙar Tijjani amma kana istighfari safe da yamma da sauransu, to ba irin wannan bane. Istighfarin ba Tijjani da bambancin da istighfarin da wanda ba Tijjani zai yi ba. Saboda me? Duk wannan falololin ba saboda istighfarin ake baka ba. Shehu Tijjani ya ce ai saboda ni ne. Wanda yake istighfari ba na Tijjaniya ba zai samu abin da zai samu, amma wannan falalolin wanda ya ganka ma ya tsira, duk saboda Shehu Tijjani.
Allah ka raba mu da gadon ƙarya.
Idan ka ce kai baka karɓi ɗariƙar Tijjani amma kana istighfari safe da yamma da sauransu, to ba irin wannan bane. Istighfarin ba Tijjani da bambancin da istighfarin da wanda ba Tijjani zai yi ba. Saboda me? Duk wannan falololin ba saboda istighfarin ake baka ba. Shehu Tijjani ya ce ai saboda ni ne. Wanda yake istighfari ba na Tijjaniya ba zai samu abin da zai samu, amma
Ƙarya ma kake ma.
Ba zai samu ma abin da zai samu ba. Ƙarya kake, ba haka yake cikin littattafan ku ba. Eh, ƙarya yake yi. Eh, cewa suka yi ma ba zai ma amfani ba, aikin banza kake yi. Eh, cewa suka yi ma ba zai ma amfani ba, aikin banza kake yi. Ba zai ma amfani ba. Gashi nan Shehu Ibrahim ya faɗi, kuma zan nuna wajen, gashi cikin Kashiful Ilbas a an Faidatul Khatimi Abil Abbas, ga littafin. Cewa suka yi ma ba zai ma amfani ba. Cewa suka yi ma ba zai ma amfani ba. Gashi Kashiful Ilbas a an Faidatul Khatimi Abil Abbas na Shehu Ibrahim Inyas. Ya kuma ku ga wajen da suka faɗi. Gashi cikin shafi na 46, ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa. Yace wa ma'alumun inda ahli tariqati. Kaga ya ce wa ma'alumun, ya ce sanannen abu ne inda ahli tariqati, a wajen yan ɗariƙa, a wajen ma'abota ɗariƙa. Anna dhikra alladhi yanfa'u sahibahu huwa al-ma'khudhu 'an al-mashayikh al-kamilina. Wai anna dhikra, lalle zikiri wanne, alladhi yanfa'u sahibahu, wannan da ke amfanar da mai yin sa, wannan da ke amfanar da ma'abocinsa, huwal ma'khudhu, shine wanda aka karɓa, min al-mashayikh al-kamilina, daga shehunai kamilallu cikakku. To kaga wanda ba a karɓa daga shehunai ba, ba zai amfani mai yin sa ba. Eh, wanda ba a karɓa ba daga shehunai ba zai amfani mai shi ba, saboda wanda yake amfanar da mai shi shine wanda aka karɓa daga shehunai. Gashi nan cikin Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abul Abbas, gashi Shehu Ibrahim ne ya faɗi wannan magana. Gashi Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abul Abbas, gashi cikin littafin Shehu Ibrahim, Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abul Abbas ko Kashiful Albasi, duk ana faɗi. Gashi cikin shafi na 46, Shehu ya ce wa ma'alumun inda ahli tariqati anna adh-dhikra alladhi yanfa'u sahibahu huwa al-ma'khudh min al-mashayikh al-kamilina. Yace wa ma'lumun, sanannen abu ne, inda ahli tariqati, a wajen ma'abota ɗariƙa, anna dhikra alladhi yanfa'u sahibahu, lallai zikirin nan da yake amfanar da mai yin sa, lallai zikirin nan da yake amfanar da ma'abocinsa, wanne ne? Huwal ma'khuzu, shine abin karɓa, shine wanda aka karɓa, minal mashayikh kamilina, daga shehunai cikakku waɗanda suka yi tarbiyatul azkar, suka yi wusuli. Eh, kamar yanda Dr. Ahmad Bamba ai ya faɗi, suka kafircewa shari'ar Annabi Muhammadu, suka yi tarbiyatul azkar, suka zamo alloli suke bayarwa. Haka Dr. Ahmad ai ya faɗi da ransa, ya ce kuma in ƙarya yake ku fito ku ƙaryata. Yace a zo a tattauna, kuka shiru sai da ya mutu. Nan na ji wani maɗigawa yake malamin Abbas Sadauki wai yana raddi. Amma lokacin da Dr. Ahmad Bamba ya faɗi wannan maganar, suka yi shiru, suka yi tsit. Nan ya ce za a biya gidan Freedom, za a biya gidan rediyo, za a biya, ku zo a tattauna, kuka yi tsit. Da ya mutu kuka zo kuka yi ta rara gefe. To mahallin shahid a nan shine zikirin da yake amfanan mai yinsa shine wanda aka karɓa daga shehunai. Wanda ba a karɓa daga shehunai ba, kaga baya amfanan mai yinsa kenan, aikin banza yake yi. Saboda wanda yake amfanar da ma'abocinsa shine wanda aka karɓa daga shehunai. Kai kuma ka zo ka ce wai a'a, ai ba za a samu kaza ba ne, ba shi ma da amfani. Eh, saboda kai baka karɓa ba daga shehunai. Eh, kai baka karɓa ba. To yanzu dan girman zatin Allah, dan Allah, wannan ba batar da al'umma ba ne? Dan Allah, Kuka zo kuka raba mutane da zikirin Annabi Muhammadu. Shehu Tijjani ya ce manzan Allah ne ya zo ya jera masa, ya ce ya ringa yi. Bayan kuma ga na manzan Allah ɗin a cikin littattafai, gashi inda shehun ya faɗi haka cikin wannan littafin, gashi Jawahirul Ma'ani, gashi ya ce wai manzan Allah ne ya jera masa, ya tsara masa wa'annan zikiran da ya zo ya baku. Mu kuma gashi a hadisan manzan Allah wanda manzan Allah ya tsara mana. To wanne za mu karɓa? Wallahi na hadisai za mu karɓa. Ba yanda za a yi wani ya zo ya ce ƙoshe ce wai ya ga manzan Allah ya bashi, kuma abin da bai ba sahabbansa ba, ba za mu karɓi wannan ba, wallahi ba za mu karɓa ba. Gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 52, tsaya ka ji abin da Shehu Tijjani yake cewa. Shehu Tijjani ya ce wa hadhihi al-azkaru bi'ainiha, kaga ya ce wa hadhihi al-azkaru, wa'annan zikiran, bi'ainiha, da ainihin su, su ɗin dai su ɗin ne, hiyallati, su ne waɗanda rattaba lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya jera wa Shehu Tijjani, ya tsara masa su. Bayan ya tsara sahabbai wani fa, wa amarahu, kuma wai ya umarce shi wai bitalqiniha, da laƙana su. Manzo Allah ya tsara masa su kuma ya umarce shi ya laƙana su likulli man talabahu minal muslimina, ga dukkanin wanda ya nemi a bashi daga cikin musulmai, ala ayyi halatin kana, akan kowane yanayi ya kasance, kabiran aw sagiran, ƙarami ne ko babba, zakaran aw untha, namiji ne ko mace, ta'ian aw asiyan, mai da'a ne wa Allah ko mai saɓan Allah ne, la yamna'uhu, kada ya hana wannan zikirin. La yamna'uhu man la yamna'uhu min ahadin talabahu. Yace la yamna'uhu, wai kada ya hana wannan zikirin, min ahadin, kada ya hana wani, talabahu, da ya neme shi. Yanzu dan girman zatin Allah, ta yaya Annabi Muhammadu ga hadisai zai ba wa duniyar musulunci da musulmai lazumin safe da na yamma, zikirin safe da na yamma, yanzu wani kuma ya siɗaɗo ya ce a'a, shi ga nasa manzon Allah ya jera masa ya ce yayi, kuma nasan nan fa ba fa irin fa na sahabbai ba fa, ba irin wanda manzon Allah ya ba wa tabi'ai ba, ba irin wanda ya ba tabi'u tabi'ina ba, ba irin wanda ya bayar cikin hadisai su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Abi Hanifa, su Imamu Bukhari, su Imamu Tirmizi, su Imamu Nasa'i duk suka rubuta, ba irin wannan ba ne. Wannan wai manzon Allah ya zo ya jera wa Shehu Tijjani shi. Kai yanzu sai an ce ma ƙarya ne, kai baka da hankali, kai baka da hankali, sai an ce ma wannan magana ƙarya ce. To wannan yasa ba su iya na Annabi Muhammadin ba, sai wannan suka iya. Yanzu dan Allah ina aka yi haka? To shi yasa a gurguje shi wancan yaro na Alƙarmawi da ya faɗi, ya ce wai a'a ba haka ba ne, cewa aka yi ma ba zai amfani ba, saboda zikirin da yake amfani shine wanda aka karɓa daga shehunai. Haka Shehu Ibrahim ya ce wa ma'alumun inda ahli tariqati anna dhikra alladhi yanfa'u sahibahu huwa al-ma'khudhu min al-mashayikh al-kamilina. Sanannen abu ne a wajen ku 'yan ɗariƙa, zikirin da ke amfanar ma'abocinsa, wanda yake amfanan mai yinsa, shine wanda aka karɓa daga shehunai. Kaga wanda ba a karɓa ba daga shehunai baya amfanan mai yinsa. Wannan shine abin da ke cikin ɗariƙa. Ku fito ku faɗi gaskiya. Gashi nan kuma cikin littafi, gashi nan cikin littafi.
Allah ya sa mu dace. Akwai abubuwa na ɓata da yawa, amma saboda bana so karatun yayi yawa. To kun dai ji abin da Shehu Ibrahim ya ce. Idan ka kai wanda ba a baka ba, baka karɓa ba, zikirinka baya ma amfani. Kai wanda baka je gurin shehunai cikakku sun baka ba, zikirinka ba amfani yake ma ba. Saboda anna dhikra allazi yanfa'u sahibahu huwa al-ma'khudhu min al-mashayikh al-kamilina. Zikirin da yake amfanan mai yin sa ma'abocinsa shine wanda aka karɓa, wanda ba karɓa ba baya amfanan ma'abocinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga mutanen nan duk wani nau'i na bata sun dora mutane akai. To shikenan, wanda aka karɓa daga manzon Allah kuma fa, ka kamata yi ku fito ku yi mana bayani, tunda ba daga shehunai ba. Wanda aka karɓa daga manzon Allah zikirin safe da na yamma, wanda ka samu ɗan ɗariƙa 100, wallahi ba ɗaya da ya iya irin waɗannan zikiran, ba su iya ba. Abin da suka ɗauka ma manzon Allah ma bai koyar ba, haka suka ɗauka. Kai, Allah ka raba mu da ɓata, Allah ka raba mu da taɓewa. Kai, amma mutanen nan kun cutar da addini wallahi, kun ha'inci Annabi Muhammadu. Ya zo ya koya abu, kun raba al'umma da wannan abun, kun haɗa su da wani, sannan kun ce wannan shi yake amfanarwa, na annabi kuma ko oho. Allah ya kyauta. Tsaya in sa number waya. Shi yasa to wannan abin da yake akwai kenan. Kaga wannan tsantsatsagwaran bata ne. Eh, wannan tsantsatsagwaran bata ne. Eh, kaji in baka je an baka ba, eh, in baka je an baka ba, baya ma amfani. Eh, wanda yake ma amfani shine wanda ka je ka karɓo. Mu yanzu nan da muke ta zikirin manzon Allah da safe da yamma, mu yanzu duk ba zai mana amfani ba, saboda ai ba mu je wajen Shehu ne mun karɓo ba. Saboda Shehu Ibrahim ya ce anna dhikra alladhi yanfa'u sahibahu huwa al-ma'khudhu min al-mashayikh al-kamilina. Eh, wanda aka karɓo daga wajen Shehu dan shike amfanin mai yin sa. Kai kuma da kai na Annabi Muhammadu baka karɓo ba daga wajen shehunai, baya amfanarka. Wannan shine saƙon da ke cikin fakaratun. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Wallahi galibin su ba su iya lazumin safe ba, ba su iya lazumin yamma ba, galibin su, saboda su a tsammanin su manzon Allah bai koya ba. Eh, manzon Allah bai koya ba a tsammanin su. Allah ya kyauta. Ga nan ba kira nan. Allah ya tsare mu taɓewa. Kai, wayannan mutanen, a Allah ya shirye ku to. Eh, ga nan ba kira nan. Kun dai ji abin da Shehu Ibrahim ya ce. Zikirin da ke amfanan ma'abocinsa shine wanda aka karɓo daga wajen ku. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu taɓewa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, dan uwa, da muke magana?
Ina magana da Aminu Sabiu daga nan Gwagwalada.
To Malam Aminu Sabi'u, muna jin ka.
Da gaskiya Malam Alkanawi, karatu yana ta fitowa, sai dai mu ce alhamdulillah, masha Allah.
To Allah mu ma ka ba mu ladan yi.
Amin amin. Malam Alkanawi, abin da nake so na yi tambaya akan shi shine akan wannan karatun. To shi da Shehu ya ɗau zikirinsa, wanda zikiri ne wannan wanda iya nasu ne na 'yan ɗariƙa suke yi, yanzu kaman mu da ba ma cikin ɗariƙa ba ma yi, a mahangansu mu a matsayin me suka ɗauke mu? Tambayan dama kenan na.
A'a, ai yanzu Shehu Ibrahim ya ba da amsa. Ai a matsayin ku zikirin da kuke baya amfana ku ne. Saboda Shehu Ibrahim ya ce zikirin da ke amfanan mai yinsa shine wanda aka karɓo daga wajen Shehu ne. Kai a wajen Shehu ne ka karɓo naka?
A'a, ni a gurin Allah da manzansa na karɓa.
Eh, to gaskiya sun ce to baya ma amfani, baya amfana ka, saboda wanda yake amfana ka shine wanda ka karɓo daga wajen shehu ne. Haka Shehu Ibrahim ya ce, kuma ga littafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Eh, haka Shehu Ibrahim ya ce, kuma na nuna wajen. Eh, anna dhikra alladhi yanfa'u sahibahu huwa al-ma'khudhu min al-mashayikh al-kamilina. Haka ya ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ya ce wallahi, kuma na nuna wajen.
A ajiye na manzon Allah a kama na shi. Kai, Allah ya kiyaye.
Amin, amin, amin. Ai kago wayannan mutanen, Allah ya shirye su.
Kuma wai malam, wai wannan shi zai zo ya ce ma wai yana son manzon Allah. A zo a ta tada jijiyan wuya.
Allah ya
Har ma ya rinka nuna ahalus sunna yana cewa wai mu ne makiya manzon Allah. Wannan wani irin zalunci ne.
Allah, wayannan mutanen kana ji, sai dai in baka san su.
Eh ma.
Amma dukkanin masu hankali ai suna ganewa. Yanzu dai Shehu Ibrahim ya ce zikirin da yake amfanan mai yinsa shine wanda aka karɓa daga shehunai.
Kai.
Eh, wallahi haka ya ce.
Ba ma maganar manzon Allah, manzon Allah an ajiye shi a gefe.
Eh, haka ya ce wallahi. Eh, haka ya ce, kuma na nuna wajen. Kaga idan akwai wani ɗan ɗariƙa da yake ganin kuma ba haka ba, da Allah ya bugu.
Gaskiya ya bugo sai ya fahimtar da mu mu gani mu ji.
Yawwa, ni dai na ja na fassara, haka Shehu Ibrahim ya ce. Wa ma'lumun inda ahli tariqati anna adh-dhikra alladhi yanfa'u sahibahu huwa al-ma'khudhu min al-mashayikh al-kamilina.
Ai wato
Eh, zikirin da ke amfanan ma'abocinsa shine wanda aka karɓo daga wajen shehunai.
Subhanallah. Kuma wai malam mutum ya ta tafiya da wannan a rayuwarsa, yana ta bin wannan, ka haɗu da Allah ya kai, subhanallah, Allah ya kiyaye malam.
Amin, amin, amin. Allah ya tsare mana imanin mu.
Amin, amin. Wannan mutumin ya kawo bala'i cikin al'umma. Allah dai kawai ka kare mana imanin mu.
Amin. Wannan littafin kuma da shi ya zo nan Najeriya kuwa. Eh, wallahi da shi ya zo.
Har Najeriya nan namu.
Har Najeriya nan da shi ya zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan littafin da muka karanta ba.
Kaga Ya raba mu da ƴan uwanmu.
Wallahi.
Wallahi.
Allah ya kyauta.
Muna son su, suna son mu, amma ya zo ƙarfi da ya ji an sa abubuwa wanda ba annabi ne ya koyar ba da sunan wai son annabi.
Wallahi dai gashi dai ya faɗi zikirin da yake amfanan mai yin sa shine wanda aka karɓo. Kaga yanzu kai yanzu in ba a wajen shehu ne ka karɓo ba, to Shehu Ibrahim ya ba da hukunci ga naka. Ya ba wa naka hukunci.
Wato Malam Alkanawi, ka san me ke faruwa ne?
A'a.
Wato akwai wani wanda muke tare ya ce min zai je ya karɓi ɗariƙa. To ni sai na shiga cikin kokwanto. Na ce a ka yi kalmar shahada, an haife ka cikin musulunci, iyayenka musulmai ne, kowa naka musulmi ne, kuma ka ce za ka je ka karɓi wani ɗariƙa. Na ce ita yanzu ma ɗariƙan karɓo da ake yi?
A karɓo ta.
Na daɗe ina jin mamakin wannan.
Ai baka san wani abu ba. Kaga salatul fati ɗin nan, inda zaka tsince ta a titi ka ringa yi fa, bakka da lada fa. Haka suka ce. Zuwa ake a karɓo.
To.
Ai zuwa ake a karɓo ai. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace.
Dole ka je gurin wani shehi ya baka.
Eh, dole ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, malam Alkanawi. Allah ya shirye su, al'umma kuma Allah ya kare shiryar da.
Amin, amin. Allah ya sa su gane. Eh, gashi nan dai abin da muka karanto. Eh, karatu ne cikin littafi, babu zagi, babu wani wannan zo in ka ce mu ba mu fassara daidai ba, zo nan. Yawwa, zo nan mu ja ma ka fassara. Ai daɗinta idan akwai karatu ba wani zancen zage-zage. Kira waya. Eh. Naka idan baka je ka karɓa ba daga wajen shehunai kake zikiri, ba zai amfanar da kai ba.
In dai baka je Shehu ya baka ba, ba zai amfanar da kai ba. Dole sai ka je ka karɓa, kuma in ka je fa ka karɓa ɗin, ba na Annabi Muhammadu ba za a baka ba. Shehu ne ya zo da nasa, shi zai baka. Kai yanzu dan Allah 'yan ɗariƙa ba kwa jin kunya? Allah ya tashi alƙiyama, Allah ya zo ya ce ina masu zikiri na safe da na yamma, ku ba kwa jin kunya ai ku ce ga ku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Malam Sani.
Na'am, barka da zuwa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya.
Na'am, muna jin ka ɗan uwa.
Ka san suna na Zakar Ahmad Baban Baba da ƙofar Mazugal maraunin Turkiya.
Wallahi kafin kai magana na ga sunan gaskiya. Ya gida, kwana biyu?
Wallahi sai godiya.
Wannan hotonka ne akai ko kuma yayanka ne?
Hoto na ne, ni ne.
A to ya kamata fa kana ji za dai mu sa labule gaskiya.
Allah ya lafiya malam.
Eh, kila nan da a ƙasa ma dai tattauna. Kwana biyu.
To shikenan malam. Wallahi sai godiya. Ka san Malam Sani, shekarun baya lokacin da muke tare kai jan hankali na akan wasu abubuwa wanda suka danganci irin sufaye da nake bin su.
Gaskiya ne, an yi haka.
Ka san me ya fara ɗauke ni daga kansu?
A'a.
Bayan mun rabu da kai. Sallah muka yi. A duk sallar nafila ba akwai salatin annabi ba a zaman tayya?
Haka yake.
To wallahi salatul fati na ji wani yanayi. Mai masa magana, ni ka san ban fiye yin shiru da baki na ba. Ne masa magana sai ya riƙa kawo mun hujja wai ai duka salati salati ne, amma salatu Ibrahimiyya ne. Shi ake yi a zaman tayya. To wannan abin shi ya dawo da ni da gaskiyar shi. Ga abin da annabi ya zo da shi, amma sai a riƙa zuwa da wani abu na daban.
Gaskiya ne, lokacin da muke tare da kai gaskiya kai ma ɗan ɗariƙa ne.
Ni bin su nake, ban taɓa karɓa ba dama. Bin su nake yi, ban taɓa karɓa ba wallahi.
Eh, amma kuma idan muka tashi ai magana, ai kana kare su. In muna magana.
Ina kare su gaskiya.
To kaga.
Ina kare su, amma wallahi har ga Allah na ja baya daga lamarin su gaba ɗaya. Saboda ni na fahimci, a fahimta ta ni kishiyantar annabi ake.
A gaskiya ne.
Kuma ni ba abin da zan iya kishiyantar annabi da shi wallahi.
A gaskiya mutum yayi asara kam wallahi, in dai da na manzon Allah wa yake magana wani kuma.
A tsakar gidanmu na fara yin tawaye a cikin irin wannan.
Allahu akbar.
Wallahi a tsakar gidanmu na fara yin tawaye.
Allahu akbar.
Kafin na fito waje wajen abokai da waye sauran, maganar gaskiya na yi tawaye.
Allah.
Da wannan bibiyar, amma misali in yaban annabi ne wanda na ji ya ga ta gamsu da shi, ina iya tsaya in saurara. Amma wanda ilimi na bai kai wajen ba, na ji ana kai annabi ana ba shi abin Allah, to ina kishin Allah, ba na saurara maganar da. Amma yaban annabi wanda na ji annabi ake yabo na gaskiya, to zan tsaya in saurara. Yanzu na ji wani malamin su yana ya karanta ina kasidan nan ta Hassani wa ajmal minka lam kulikita mubarra'an min kulli aibin ko?
Eh, wanda ake jingina.
To ire-iren wa'annan ina tsaya, na ji wani malamin su wallahi yana yi wannan, na tsaya na saurara. Amma wai ka wai in je an ɗauko wani abu ana cewa kai kai ta, astaghfirullah, wasu abubuwan bakina ba zai iya maimaita su ba. Amma wallahi inda arabi anda annabi sallallahu alaihi wasallam zai dawo a rayu, sai ya yaki irin wa'annan mutanen.
Gaskiya ne. Kuma kaga a yanzu ma Amin, amin, amin.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Amma ya kamata ka ringa samun lokaci kana zuwa gida fa.
Eh, insha Allah, insha Allah Malam Sani zan yi. In Allah ya yarda.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah, amin ya Allah, na gode.
Amin, ni ma na gode, jazakumullahu khairan.
A gaishe min da baba dan Allah.
Insha Allah zai ji. In Allah yadda zai ji.
Yawa, na gode.
Amin, na gode. Eh, wannan ɗan uwana ne. Ɗan uwana ne. To ina ganin ba lallai ƴan ɗariƙa fa su kira ba fa. Eh. Zan tashi fa. Wannan shine abin da shi ɗan gidan Alƙarmawi ya ce. To ina ganin zan tashi, Allah ya shirye ku. Amma dai kun ji abin da Shehu Ibrahim ya ce. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.